Masu sauraro, a labaran namu za ku ji yadda wani rikici ya ɓarke tsakanin makiyaya da manoma.
Wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin makiyaya da manoma ya yi sanadin mutuwar mutane akalla 10 kudancin Chadi, yanki da ya yi ƙaurin suna a rikicin ƙabilanci. Manoma dai na zargin makiyaya da barin shanu suna tattaki, wato tattake musu gona, yayin da makiyayan ke ikirarin damar kiwo a yankunan. Yankunan kan iyakar Chadi da Kamaru na Jamhuriyar Afirka da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na fuskantar arangama tsakanin makiyaya da galibinsu musulmai ne da kuma manoma masu zaman kashe wando waɗanda galibinsu mabiya addinin Kirista ne. Babban hafsan sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya zargi wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a ƙasar Volker Perthes da haddasa ƙazamar rikici da ya ɓarke tsakaninsa da tsohon mataimakinsa da ke jagorantar dakarun sa kai na RSF. To sai dai sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya kaɗu matuka da wasikar Al-Burhan, wadda cikinta ya buƙaci a gaggauta maye gurbin Perthes a Sudan bayan da ya zarge shi da rura wutar rikici da ya shigo mako na shida tare da kashe ɗimbin rayuka. A wani ƙoƙari na shirya Alburhan da tsohon mataimakinsa Mohammed Hamdan Dagalo ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya a ranar 15 ga watan Afrilu. Lamarin da ya haifar da ƙazamin rikici da ya ɓarke a Khartoum da wasu biranen ƙasar. Amurka ta sanar da kai harin sama tare da lalata makamai da kayan aikin ƙungiyar Al-Shabaab kusa da wani sansanin sojin tarayyar Afirka da ƙungiyar ta kai wa hari a Somalia. Sansani da ke Bulumer mai tazarar kilomita 120 kudu maso yammacin Mogadishu, babban birnin ƙasar, na ɗauke ne da sojojin Uganda lokacin da aka kai musu farmaki ranar Juma'a a wani hari da ƙungiyar masu ikirarin jihadi mai alaka da Alkaida ta ɗauki alhaki. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Amurka ta fitar, ta ce ta lalata makamai da kayan aiki da mayaƙan Al-Shabab ɗin suka kwashe ba tare da bayyana lokaci da aka sace makaman ko kuma inda aka sace su ba.
Shugaban kasa mai barin gado Muhammadu Buhari ya nemi afuwar 'yan ƙasar dangane da wasu manufofinsa da suka jibanci tattalin arziki da suka janyo wa 'yan Najeriya wahala. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya faɗi haka ne yayin da yake jawabin bankwana a yau Lahadi. A ƙarshe shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce tattalin arzikin Najeriya ya samu karɓuwa saboda dabaru daban-daban na tabbatar da cewa tattalin ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata a lokacin da tattalin arzikin duniya ke fuskantar taɓarɓarewa. A Najeriya da yanzu haka maniyyata aikin haji na bana kusan 100 ne daga jihar Plateau suka makale a filin jirgin saman Bauchi da ke Najeriya saboda gazawar gwamnatin jihar na biya musu kuɗaɗen kujerar alfarma da aka ba su. Yayin da aka fara jigilar maniyata aikin hajin bana zuwa ƙasar Saudi Arabia, waɗannan maniyata sun shiga cikin rudu da ɗimuwa saboda yadda ta tabbata cewa ba za su cimma burinsu ba na sauke farali ba, sakamakon rashin fitowar sunayensu a cikin jerin sunayen masu tafiya da aka biya musu kuɗaɗe. Da yake tabbatar da hakan a filin jiragen sama na Bauchi, daraktan sashen gudanarwa a hukumar alhazai kenan ta jihar Filato, Alhaji Isa Hashimu Salihu, ya ce waɗanda matsalar ta shafa su ne maniyata da suka samu kujerun alfarma daga gwamnati. Hukumar sadarwa ta Jamhuriyar Nijar ta fitar da jerin sunayen jam'iyyun siyasa da lokutan da za su iya amfani da su wajen isar da jawabinsu ga 'yan ƙasar dangane zaɓen 'yan majalisu mazauna ƙasashen waje. Bayan zaman ta na jiya Asabar, hukumar sadarwa ta Nijar ta wallafa sunayen jam'iyyu kamar haka. A matakin farko akwai jam'iyyun UPRD Kanda Gwamni, PNPD a Kalkasa da Amin Amin, MNSD Nasara, PSD Basira, PNDS Tarayya, PGP Dubara, MPN Kishin Ƙasa, kana Moden Fa Lumana Afirka da MPR Jamhuriya. Zaben na 'yan majalisu wakilan 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje zai gudana ne ranar 18 ga watan Yuni na shekarar nan da muke ciki.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.